Gwamna Abba ya nemi gwamnatin Edo ta biya diyyar matafiyan da aka kashe a Uromi. Gwamnatin jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya buƙaci gwamnan Edo, Monday Okpebholo, da ya biya diyya ga iyalan matafiya 16 da aka kashe a jiharsa yayin da suke dawowa daga Fatakwal don bukukuwan sallah. Gwamna Abba ya yi wannan kira ne yayin da Okpebholo ya jagoranci tawagarsa zuwa Kano domin jajanta wa dangin mamatan da al'ummar Kano. Ya ce yawancin waɗanda aka kashe 'yan Kano ne, kuma an kama su ne a Edo, inda aka yi musu azaba kafin a kashe su. Ya yaba da ƙoƙarin gwamnan Edo wajen kama waɗanda ake zargi da kisan da kuma wato yadda aka gudanar da jana'izar mamatan bisa koyarwar addini. Sai dai ya buƙaci a biya iyalan mamatan diya cikin lokaci kuma a gabatar da waɗanda ake zargi ga jama'a don a tabbatar da adalci. Gwamna Okpebholo ya bayyana takaicinsa kan lamarin, yana mai cewa tuni an kama mutum 14 da ake zargi da hannu a kisan kuma za su fuskanci hukunci. Bayan tattaunawa, Gwamna Abba ya jagoranci Gwamna Okpebholo zuwa ƙaramar hukumar Bunkure don jajantawa iyalan mamatan. Gwamnan Edo ya sha alwashin ganin an yi adalci ga mamatan da iyalansu. Ƙarshen rahoton kenan, shin menene ra'ayinku game da wannan labari? Ku sa mana a comment section.